Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ibrahim Maishunku ya yi wata katobara. Tauraron fina-finan Hausa Ibrahim Maishunku ya yi wata katobara yayin ba da wata amsa da Naziru Sarkin Waƙa ya yi a ranar samun 'yancin kai, inda Naziru Sarkin Waƙar ya yi tambaya a shafinsa na Instagram da cewa, wai wace kalma za ku yi wa wanda ya karɓo mu a hannun Turawa? Bayan da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wannan tambayar, mutane da dama a shafin nasa na Instagram sun ba da amsoshi daban-daban. Ga dai kaɗan daga cikin amsoshin da aka mayar masa. A. Sharif ya amsa da cewa, to mu dai kawai sai dai mu ce alhamdulillahi, domin Allah ya ce ku gode min ko a wane irin yanayi kuka tsinci kanku. To don haka muna masu godiya ga Allah, sannan muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Gali Ishaq Umar ya amsa da cewa, gaskiya ya yi aiki na gari, Allah ya biya shi, amma wallahi da wannan mulkin mallakar da ake mana, gwara a bar mu a hannun Turawan ma, don gwara zamanmu a hannun Turawan da wannan azzalumin mulkin da ake mana, Allah ya isa wallahi. Nafsus kuwa ya amsa da cewa, gaskiya bai kyauta mana ba, ya karɓo mana 'yanci a lokacin da bai kamata a karɓo mana ba, kamata ya yi ya bari mu yi ƙwari, Sarkin Waƙar San Kano. Usmaiji kuwa ya amsa da cewa, kalmar godiya, don na tabbata da a hannunsu aka bar mu, da yanzu Sarkin Waƙar San Kano na amsa sunan John, don wallahi sai yanda ƙarfinsu ya ƙare wajen sauya mana addini zuwa nasu. Sai kuma Ibrahim Maishunku da ya amsa da cewa, Allah ya isa ko waye ƙanina. Wata mai suna Hafsat Abdul ta mayar masa da martanin cewa, Subhanallahi Maishunku, haka bai dace da kai ba, wallahi kana da mutunci a idon mutane, bai dace da kai ba filis. To koma dai waye, muna fatar Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasar tamu, ya kuma kawo mana sauƙin rayuwa. Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku ta shafin comment.